Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A koda yaushe wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, sufuri, gwangwan gwari, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje da sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa wannan gari na Edo State, inda muka yi nasarar tattaunawa da shugaban masu hada-hada na motoci, wato harkar sufuri. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan mai girma ciyaman daga bakin sa. Ranka daɗe, salama.
Amin alaikum assalam. Ni ne Alhaji Abdulkadir, mazana Edo State. Lokacin da Allah ya kawo ni matsayin na zama ciyaman, wajen shekara 35 kenan a nan Edo State. Tun muna zane tsohon gari Adowa muka kawo, Allah ya kawo mu kuma nan 'yan muka samu 'yancin kanmu, har na zama ciyaman a nan area. Kuma alhamdulillahi mun samu ci gaba kamar yadda mutum ke neman ci gaba, mun samu duka abin da Allah ke ma ɗan adam, mu ya yi mamu a wannan gari. Kuma mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Bayan gaisuwa kuma, mutanen gari muna zane da su lahiya, muna zane a ƙasar nan lafiya, babu cuta, babu cutarwa. Kuma wannan wuri Allah ya arzike mu, mun samu arziki a garin nan yadda ɗan adam yake son Allah ya kai shi lokacin, kuma Allah ya kai mu. Duka iya abin da Allah zai ma ɗan adam, mu yi mamu anan, alhamdulillahi, mun gode masa. Kuma mutanen da ke garin nan muna zane da su lahiya, ba cuta, ba cutarwa. In muka faɗa masa suna ji, in suka gaya mana muna ji. Har Allah ya kawo mu wannan lokaci na yanzu ma muna tare da su, muna zane da su 100%. To, alhamdulillah.
Mai girma ciyaman, a daidai wannan lokaci wanda mai girma shugaban ƙasa na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin farashin man fetur, sai kuma ya zo da daidai da wani lokaci na hauhawar farashin kayayyaki, musamman ma har da kuɗin mota ga al'umma. Yaya kuke duba ga wannan al'amari na janye wannan tallafin farashin man fetur?
To, yanzu muna fama da shi. Da tun muna ɗaukar motar nan naira 7,000, muka zo muna ɗauka 8,000, muka zo muna ɗauka 10,000, yanzu har mota ta kai 20,000. A yau ƙarnin nan, a yanzu ma sun ce sai 20,000. Mun yi fama da su. Motocin na arewa ba da suna tahowa empty, yanzu ko ba su tahowa empty. Da man 50,000 sai kawo ka nan gari, yanzu ko man 120 zai kawo ka nan gari. Ga mutane da muna tare da su, wani ma bai da abin da zai koma gidan, ana ta fama. Mu dai muna roƙon gwamnati, in dai akwai da za ta yi tallafi, ta mai da mu tallafin nan, mutane su samu sauƙi. In dai magana tallafin nan ne ya kawo wani matsala, muna neman roƙon shugaban ƙasa a taimaka ma talakoki. Ga na ta fama, wani ma sanya arewan babu yadda za a yi.
Akwai ƙalubale musamman da direbobin ku ke fuskanta daga arewacin Najeriya zuwa kudanci, musamman matsalan hanya ne, karɓe-karɓen haraji na barkace, wasu ma ko za su taso ne akan hanya su ce sai an ba su kuɗin ƙasansu. A matsayin ku na shugabanni, wani ƙoƙari kuke na daƙile wannan al'amari?
Muna ta fama. Ko ran na area kai ma haka muka ta fama da wasu ma'aikata namu na sojo mobobi. In suka zo su tare motocinmu, su ce sai in suka ɗauko kaya daga arewa, su nuna masu sai sun ba su kuɗi ko kuma su sauke kayan. Kai, har ma da fasinjan da motai sun kulle, sai da muka je muka yi belin su. Kuma mutanenmu ne 'yan arewa ma'aikata.
A daidai wannan gaba, wani kira za ku yi gwamnatin tarayya da kuma minista na sufuri na ƙasa Najeriya?
To, mun kiran da za yi masu, su dai taimaka mamu, su tsaya tsakaninsu da Allah, su kare mutuncinmu, su kare mutuncin direbobinmu, su kare mutuncin mutanenmu da ke hanya. Kiran da za mu yi masu kenan.
A matsayinka na ciyaman wanda kuma kai shekara da shekaru kana wannan harka na sufuri, wani irin gudunmawa kuke ba wa direbobi, musamman wanda dalilin hatsarin mota da dai sauran abubuwa, wani irin gudunmawa kuke taimaka musu da iyalansu da suka bari?
To, idan direban mu namu suka samu haɗari a hanya, muna iya ƙoƙarinmu muna taimaka musu. Idan aka bar mu marayu, muna taimako, aka bar mu matansu, muna taimaka musu. Kuma kamar idan aka ce magana hanya, idan direban mu ya tafi daga nan zai tafiya zuwa Kano, Kaduna, Sokoto, Maiduguri, mune masa gargaɗi, idan za ku je ku riƙa bi a hankali, a hankali, a hankali, saboda ba ku san abin da zai je ya dawo ba. Mu dai addu'a da muke da ku, Allah kai ku lafiya kuma ya dawo mu da ku lafiya.
Akwai ƙalubale musamman da ake fuskanta ga direbobinku na ta'amala da miyagun ƙwayoyi, wanda sanadiyar
Ba wannan hanzari ba ku ce a ko awa 5 ko awa 6 ko awa 10 ko awa 20. Ku yi ta tunanin dai Allah kai ku lafiya, ba hanzari muke so ku yi ba.
Wani irin gudunmawa gwamnatin wannan jiha ta Edo State ta taɓa baku a matsayin ku na masu harkar sufuri?
Eh, suna taimakon mu gaskiya. Kamar idan haka ta kama, idan aka ce da kin ga dai muna biyan tax, tax, tax da yawa.
Kuma yanzu wannan gwamna gaskiya mu yana dan taimaka mu, tax ɗin shi bai yawa ba, kuma yana kulawa da al'amuran mun maka biya, yana kula da mu, alhamdulillah.
A matsayinka na shugaban wannan ƙungiya na masu sufuri a wannan jiha ta Edo State, wani irin nasarori ka samu kuma wani irin ci gaba ka samu ma wannan ƙungiya ta ku mai albarka?
To ni alhamdulillah, ni na samu ci gaba 100%, tunda dukkan abin da dan Allah zai ma dan adam a wannan huduri Allah ya mani. Na samu ci gaba 100%, kuma na gode ma Allah, kuma ina zaune lahiya da kowa.
Mai girma ciyaman, wani ci gaba ka kawo ma al'umman ku, musamman direbobi mazauna wannan yanki da kuma masu zuwa daga arewacin nan?
Eh, ci gaban da na samu, direbobi na za su zo su zanna nan, su taho su kwana 2, kwana 3, wani ma sati, bai da matsala komai, yana zanna lahiya, ya ci ya sha kuma ya lodi ya tafi ya kai gidan shi lahiya. Da ko in muka zo muna ta raɓe raɓe, mu je na a kore mu, je na a kore mu, amma da Allah ya taimake mu muka samu wannan wurin, muna zaune da su lahiya. Daga nan sai kai fakin hakara hannan ba duk inda za ka yi fakin ka zo ka kwanta lahiya da baka da wani wanda zai cutar da kai ko ya ci amana ko ya yaudare ka. To Allah ya taimake mu da mutanen gari mun zanna mun yi bayani da su, kuma mun zanna lahiya da mu da su.
Domin gabatowar shirye-shiryen babban sallah, duba ga yanzu ma an fara samun ƙarancin motoci a wannan garejin naku. Idan mutane al'umma suka taru da yawa, ya ake magance wannan ƙalubale shi kuma na rashin mota daga kudanci zuwa arewa?
To yanzu mu da muna tura musu kuɗi su taho, to yanzu kuɗin bai turuwa. Dan yanzu dan ko mota 20 garan yau za ta tashi. To Allah ya sa kuma yanzu ba mota, kuma motocin ba su tahowa saboda tsadan mai yayi yawa. Da za ka shawo man 50,000 ka zo a nan garin, yanzu sai ka sha man 120,000 ka zo nan garin, 130. Yanzu wani mai mota zai bugu mota shi ya taho ya zo na ɗauki fasinja. Nawa nawa za ka ɗauke su? Nawa za ka ci?
Wannan gaba kuma wani dai kira za ku yi wa gwamnati akan wannan sana'a taku ta sufuri?
To mu kiran za mu yi wa gwamnati su jibi Allah, ta ji kuma tsoron Allah, ta tausaya ma bayan Allah, saboda wannan abu duka akan mu yake karewa mu talakoki. Saboda yanzu wani ya san ya fita arewa ma bai da abin da zai tafi. Wani lokacin mu muna ji muna gani ma nan akan mun sai dai mu kauce, taimaka mana, taimaka mana, taimaka, tun muna yi da kare mu har ma mu gane ma mu kauce mu ba wurin.
Akwai ƙalubale musamman kuma da direbobi suke fuskanta na arewacin Najeriya, tsautsayi ta kama a su zo su kaɓe ɗan ƙasa. Irin wannan matsalolin ya kuke magance shi?
Fama da su ba yanzu. Yanzu ma nan kin ga yanzu mai fama da su, wani direba ne ya buge wani mutum a hanya nan, wannan ba nesa ba, ko kilomita 2 ba a yi ba. To ni na sha UBT wajen sati na 3 ina fama da wannan mutum, da kan na samo shi na kawo shi gidansu. Yanzu kuma kina gani gaban ki suka zo suka same ni yanzu. Wai an yi sati 3 ba je aka yi mai sanu ba, je aka kwashe wani abu ba. Na ce su je zan same su. Kuma shaida ce ma kina gani. Haka muke ta fama. Na ajiye wani ma direba nan wajen watan shi 6 nan wurin. Wani fasinja da aka buge a hanya. Sai da ya wata 9 yana zaune a nan wurin. Ni ke ciye da shi, ni ke sha da shi, da shi da matar shi da aka yi wata 9. Kai ƙarshe ma har na ce to shi za a koma gida, shi bai koma ma nan zai zanna. To ya zan yi da shi? Eh? Haka da su na mai da su gida. Na ce su yi haƙuri, haka Allah ya so. Ka hanyar kama sana'a ta. In ga muna hawa da mutane.
To daga ƙarshe wani irin shawara kuma zaka ba wa musamman direbobi, duba ga direbobin na yawancin su yara ne matasa?
Wallahi yara ne matasa daga shekara 20 zuwa shekara 25. In ma mun yi wani din ma ba sa ji. In mun yi tsawon ma ba su jin tsawai. Sai dai mu ta masa addu'a Allah kai su lafiya. Tunda wani ba fasinja ma idan aka ce mota ba ta gudu bai hawa. Maimakon ana awa 24 sai ya ce shi awa 10 yake so ko awa 15 a kai shi Kano. Sai mu ce ku daina bi irin wannan mutanen. Ku riƙa bi abu a hankali. Saboda in ka taima dawowa kake son ka yi. To me kuma za ka yi hanzarin ka je kai abin da bai da kyau irin wannan?
Akwai kuma ƙalubale mai girma ciyaman da ake fuskanta, musamman sai kaga direba ya san cewa motar shi akwai matsala na gyara ko na wani abu, amma hanzari yake ya ɗauko su fasinjojin ya juya. Kuma a daidai wannan lokaci da akwai rashin tsaro a ƙasa Najeriya, sai mota ta je cikin daji, mota ta lalace, a rasa ta ina za a fara. Wani ƙoƙari shi ma kuke daƙile wannan?
Mu babu bari. Idan motar ka ba ta lahiya, ni ke baka kuɗi ka gyara motar ka. In tabbatar motar ka lahiya lau take, in ce ka ɗauko ka sanya a loda ka wuce. Na tabbata sama lahiya, ƙasa lahiya, baka da matsala, sai dai abin da Allah ya yi.
To daga ƙarshe mai girma ciyaman, wani fatan alkhairi za ka yi wa al'ummar ƙasa Najeriya da kuma al'ummar wannan jiha ta Edo State da kuke ciki da kuma al'ummar da kake shugabancin su akan wannan harka na sufuri a wannan jiha?
To alhamdulillah, ni ina ta yi mu addu'a Allah ƙara ba mu zama lafiya.
Ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya da mu da su, kuma Allah ya ba kowa abin da zai yi. To, alhamdulillah.
Masu kallo da sauraro, kun ji yanda firar mu ta kasance da shugaban masu hada-hada na sifiri a wannan gari na Edo State, wanda wannan yanki inda ake lodin motoci yana ɗaya daga cikin babban tasha a wannan yanki na Edo State. Yakatu Market a garin Edo State. To, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka daga bakinka.
Sunana Idris Ali. Bacin haka, bacin sunana Idris, abinda zan ce a nan gurin, al'amura na duniya ya riga ya juya, domin muna zuwa daga Kano unguwa uku, muna zuwa garin nan a ₦70, amma mun taso da safe ƙarfe 3, insha Allah muna nan garin J5 ma. To amma kan rashin hanyoyi, muna neman gwamnati do Allah do annabi ai mana taimako akan wannan, ai a mu samu hanya. Da an aka samu hanya, hanyar sufuri, kuma a saukan mana da al'amura na yau da kullum a gani, don muna da iyali, ko ba gaskiya ba? Yadda ka gani ina da yaro wajen 30, a gani jikoki ku sun kai 50, wallahi Allah. To amma a yau ga mu, saboda al'amuran duniya, dole kai mun nan muke dan bubbugawa mu dan samu mu tafi gida a je a ciyar, ka gani? To saboda haka al'amuran muna so da Allah gwamnati ta riƙa taimakawa talakawanta don Allah da Annabi.
Mutum yake a ya hazanin jin daɗi gidan shi, amma al'amuran su suna kawo nan saboda rashin jin daɗin. Allah ya sauka.
Baba, ina iyalai, suna nan kudu ne koko suna arewa?
Arewa, suna arewa.
Baba, kowane ki fatan alkhairi zaka yi wa ƙasar mu Najeriya?
Ubangiji Allah ya tabbatar mana alheri, shi ba mu shugabanni na gari.